A matsayin ziyara a wannan gari namu na
Akhlaq na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Ya ku mutane musulmai, ga wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma, dukkan ayoyin Ƙur'ani masu girma ne. Ga wata aya a cikin Alƙur'ani takaitacciya, ga wata ayin alkhairi, sannan ya buɗe idanunsu ga kallon alkhairi akan rashin ziyara da sada zumunci. Wannan aya tana ɗauke da Allah ya gama halitta haka daga yankewa. Sai Allah ya ce, baki yarda ba ne abin da na shirya miki? Duk wanda yake sada zumunci yake ziyara, zan sada shi da abin da yake so duniya da lahira. Duk wanda ya yanke zumunci baya ziyara, zan yanke shi da abin da ya fi ƙauna duniya da lahira. Babu wani zunubi da Allah yake gaggawan yin hukuma ga mai aikata shi kamar yanke zumunci da kuma saba ma iyaye. Sada zumunci yana ƙara wa mutum rayuwarsa, ajali yadda aka rubuta kuma a ƙara masa. Arziki yana ƙaruwa ga wanda yake ziyara da sada zumunci. An karɓo daga Saubana, Allah yarda da shi, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake son Allah ya masa jinkirin rasuwa, duk wanda yake son Allah ya ƙara masa arziki, to ya dinga ziyara yana sada zumunci. Bayan Allah, ziyara da sada zumunci, an ruwaito wani bawan Allah ya je ziyara da sada zumunci, saura masa kwana 3 ya bar duniya. Sai Allah ya ƙara masa kowane kwana ɗaya ya zama shekara 10, sanda ya ƙara shekara 30 a dalilin ziyara da sada zumunci. Allah yana shafe abin da ya ga dama a cikin abin da ya rubuta a Alƙur'ani, ya tabbatar da wanda ya ga dama. Ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke roƙon mutane kuna cewa ku ba mu don Allah. Ku ji tsoron zumunci, ku kiyaye, ku dinga sada zumunci. Huduba ta biyu, bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku al'umma, ku sani, shekara 200 da suka gabata Allah ya azurta mu da wani bawan Allah cikin bayansa, wani waliyi a cikin waliyansa, wani shehin malami zahiri mai gudun duniya, mujaddidi Shehu Usmanu. Ya yi jihadi, ya koyar da addini, ya kafa daulolin musulunci, ya kawo tsarin gwamnatin musulunci. Albarkacinsa shine garin Kano da garin Gombe. Waɗannan garuruwa guda biyu sun yi fice a cikin garuruwan daular Usmaniya, sun samu waɗansu keɓanta na musamman da sauran garuruwa ba su samu ba. Yana daga cikin keɓantar garin Kano da garin Gombe cewa sun shigo daular Usmaniya a shekaru guda biyu a jere. Garin Kano ta shigo ƙarƙashin daular Usmaniya shekara ta biyu bayan hijirar Shehu Usmanu. Garin Gombe ta shigo ƙarƙashin daular Usmaniya shekara ta 3 bayan hijirar Shehu Usmanu. Garin Gombe tana bin sawun Kano a wajen daula, a wajen kasuwanci, a wajen zumunci. Kano ta shigo bayan da malaman Kano guda 9 suka je karɓo tuta wajen Shehu Usmanu, kuma suka same shi a Ɗegel. Wanda suka je akwai Malam Umaru Kabara, kaka a wajen Malam Nasiru Kabara, da Malam Jibrila, da Malam Jabo, da Malam Dawo, da Malam Ɗanzabuwa, da Malam Bakatine, da Malam Jaye, da Malam Suleiman Jabo, da Malam Usman, da Malam Jalli. Shi Malam Suleimanu shi ne aka ba mu tutar farko ya dawo garin Kano. Shi Malam Buba Yero shi aka ba wa na Gombe ya dawo Gombe. Yana daga cikin keɓantar waɗannan garuruwa, sunayensu sun shahara, arzikinsu yana bunƙasa, zumuncinsu yana daɗa ƙulluwa, jagororinsu kansu a haɗe yake, suna ziyartar juna, suna taimakon al'ummarsu. Yana daga cikin keɓantar waɗannan garuruwa, shi Malam Usmanu, Malam Suleimanu, sarkin Kano na farko a daular Usmaniya, shi ne malami mafi sanin fikihu a cikin almajiran shehu na waje. Fikihu shi ne gishirin addini, duk wanda bai san fikihu ba bai san addini ba. Malam Buba Yero shi ne ya fi sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani shi ne tushen ilimi, duk ilimin da ya saba da Alƙur'ani an mai da shi. Masarautun waɗannan garuruwa guda biyu suna ɗauke da fararen tutoci, kowace tuta tana ɗauke da kalmar la ilaha illallah Sarakunan waɗannan masarautu guda biyu ɗaya ce, shine taimakon al'ummarsu, taimakon gajiyayyu da bunƙasa ilimi da kuma tsaro da zaman lafiyar talakawansu. Lokacin da Shehu Usmanu zai sallami ɗalibansa, wadda a ciki akwai Modibo Buba Yero, akwai Malam Suleimanu Jamu, ya musu wasiyoyi. Daga cikin wasiyar da ya musu, ya ce musu jihadi ya kwanta, saura ibada da zumunci. Ku je ku ta ibada, ku ta koyarwa, ku sada zumunci tsakaninku. Ya ce musu ku zamo amanar addinin mutanenku, kar ku bari a taɓa addininsu. Ya ce musu ku kare garuruwanku da yin zikiri safe da yamma. Wannan ne ya sa a Kano ake zikiri safe da yamma. Ranar Juma'a ake zikiri a masallacin Kano. A masallacin Gombe ana gabatar da zikiri bayan sallar la'asar ranar Juma'a. Wannan wasiya ce ta Shehu Usmanu, kuma wannan zikiri shi ya zaunar da al'umma lafiya. Allah yana niyyar halaka al'umma, dan ya ji muryar masu zikiri sai ya fasa halaka al'umma. Ya sake cewa ku tafi da ƙarfin, ku fi ƙarfin maƙiyanku ta hanyar riko da ziyarar junanku. Ku ziyarci junanku ba yadda maƙiyanku suka iya da ku. Idan kun haɗe kuna ziyartar junanku, duk wanda yake so ya ga bayan ku ba yadda ya iya da ku. Wannan ita ce wasiyar Shehu Usmanu. Bayan Allah, ku yi riko da wasiyar Shehu kamar yadda sarakunan ku suka yi riko da ita. Ku yi koyi da su, ku so juna, ku watsa sallama a tsakaninku. Wani bawan Allah ya tambayi Shehu Usmanu cewa, Shehu, ina so in zama irinka. Sai ya ce ka je kai ta aiki da Ahalari. Wannan littafin Ahalari shine ake karantawa a masallatan Juma'a guda biyu na Kano da na Gombe saboda koyi da wasiyar Shehu Usmanu. Muna addu'a ga mai masaukin baki a yau, Sarkin Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Muna addu'a ga babban baƙonmu San Kano, Allah ya ja kwanansa, ya dafa masa, ya saka masa da alkhairi. Wannan ziyara Allah ya karɓa, muna godiya, Allah ya fi mu godewa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma waffiq waliya amrina bima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiq waliya amrina bima tuhibbu wa tarda. اللهم وفق ولي أمر كانو بكل خير. اللهم أمده بالصحة والسلامة والعافية. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.